Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka da ke kallo wannan tasha tamu ta kullum, tashanmu na Africa TV 3, muna muku marhaba kuma muna muku lale da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu gabatar muku a yau. A yau idan Allah ya da muna tare da babban malaminmu kuma babanmu, shine a Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda ya ziyarci wannan babban birni na ƙasar Saudiya a Riyadh, a wannan ofishi namu na tasha Africa TV 3 wanda yake na a babban birnin Saudiya a Riyadh, wanda malam ya kama na ziyara a wannan kwanuka. Mu kuma muka ga cewa bai kamata malam ya bar wannan ƙasa ba ba tare da mun ribanci wannan lokuta nashi, don saboda mu gayyace shi a wannan tasha tamu don saboda ribanta kuma da sauraron nasihun da malam zai gabatar mana. Malam, muna marhaba da ku a wannan tasha tamu ta Africa TV a wannan reshen Riyadh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu malam.
Na'am.
Mun gode ƙwarai malam dangane da karɓan kiranmu da kuka yi a wannan shiri na musamman. Yan uwa masu kallon wannan tasha na Africa TV 3, kamar da muka gabatar muku cewa a yau ko a wannan kwanuka idan Allah ya da za mu rinka zauna da babban malaminmu kuma baban namu a Sheikh Abdallah, a Sheikh Abdulwahab Abdallah, dangane da wasu maudu'an da za su amfanar da mu kuma su tunatar da mu kuma su gyara zamantakewa mu da saura. Wanda yau idan Allah ya da za mu tattauna akan maudu'in da yake da alaka da illoli na shaye-shaye wa'anda aka jarabci al'ummanmu wanda suke ciki a wannan lokacin da muke ciki. Malam, za mu fara ma tambaya ko mu fara baku dama yin magana akan wannan maudu'in da muke magana akai, shine illolin wannan shaye-shaye. Malam, mun san cewa To ba ta To bayani malam.
Baya buƙatar tambaya. Ina buƙatar bayani ne. Baya buƙatar tambaya.
To malam, bayani muke so mu ji.
Daga baya shi Ka yi tambaya.
To ba matsala, daga baya mun yi tambaya.
Insha Allah.
Yanzu muna so mu ji bayani dangane da wannan maudu'i na illolin shaye-shaye.
Insha
Kamar yadda muka sani malam, matasa su ne al'umma. Duk lokacin da aka ce matasa sun gyaru, to al'umma su kuma sun gyaru. Duk lokacin da aka ce kuma matasa kuma sun lalace, to bi ma'ana al'umman da za su zo gaba su ma lalace za su tashi.
Gaskiya ne,
To malam, kamar wani irin tunatarwa za ku yi ma matasanmu, musamman ma irin wanda ake samu yanzu, yadda ake samu wasu masu yaƙin ƙoƙarin ɓata matasanmu ala tilas, ana son a ɓata matasanmu ta koya musu wa'annan shaye-shaye da babu kyau?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai yabo iki da yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad faza man kana rasulu imamahu, wanda Allah ya masa ga makatar zai samu rabo duniya da lahira. To wanda yake kokoi da manzo Allah, yake bin halaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun manzo Allah baka a surutu a ganka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kaza, ba shi kake yi ba. Sallanka, azuminka, tarbiyanka, rayuwanka ya bambanta ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asara, asara ce da tabewa. Matasa, Malam Shekaru, matasa su ne kashin bayan rayuwa. Bahaushe ya gama kare wani magana mai amfani cewa su ne manyan gobe. An nufi manyan gobe wanda suke manyanta yanzu za su tafi. Yaran nan gaba su ne za su riƙe akara rayuwa. Yayin da mutanen da za su zo su riƙe akara rayuwa sun lalace, sun zama jahilai, sun zama basu da hankali, su ma 'yan maula, su ma masu zuba da gini, su ma masu sata al'umma, suna faskanci, suna rawa, suna wakoki na basa, ba sai ma suke yi ba. Wannan za a yi manyan gobe da su? E, ba zai yi ba. Kafin Bahaushe kire wannan magana, ishara ce wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa al'ummansa, ya ce ku aure, ku aure.
Mata wanda kuke ƙauna su kuma suna kaunanku. Don soyayya ma'aurata guda biyu shi ke ba su dama su samu sukuni haifi yara na gari. Ci ku aure wanda kuke ƙauna, wanda suke son ku, don na so ku hayafa wanda ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zan yi alfahari da ku yawan kwaranan tashin kiyama. Wannan tashji'u ne, kwadaita da mu ne. Ina so i gaya mana cewa tashin kiyama annabawa za su zo.
Ƙwarai.
To amma al'umman da sun fi kowane al'umma yawa, al'umma manzo Allah ne a sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kuma za a alfahari ne da mutanen kirki mala shekaru, za a yi alfahari da mutanen nagari, za a yi alfahari da mutanen wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta gari ba.
Ba ta gari ba. In ka lura rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tadda kasan nan, a kasan nan mamlaka Makka, duk waɗannan da suka kewaye shi aka samu wannan canjin cikin hilal shekarar 23, duk matasa ne.
Ƙwarai.
Duk matasa ne, ba wanda ya wuce 40. Shi ne lokaci ke hudud 40, wanda duk cikin lokaci za a iya cewa matasa ne. Su suka kawo canjin da ba taba kawo shi a duniya ba, kuma za a taba sami irinsa ba. Suka kawo canji wanda suka fito da a cikin al'umma, a cikin wani miki wanda ba saman zai warke ba, a cikin wani duhu wanda alama a ma babu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kisan kai, zuba da gini, fashi, jiji da kai, shan giya, tadanci. Hilal ishikanin 25, shekara 25 aka mai da suka ci mala'iku a ban kasa.
Ƙwarai.
Matasa ne.
Ƙwarai.
Don haka ba al'umman da za su gyaru shi an biyu hanyar na ilimi da hankali sannan zama mutane.
Ƙwarai.
Al'umma ba zama al'umma ba. Shi yasa kake gan kasa Turai suna kira ilimi power, ƙarfi.
Ƙwarai.
In dai akwai ilimi a nunka, shan fika.
Ƙwarai ko.
Ai duk waɗannan rayuwan da ƙasashen Turai suke danne mu sun fi mu rayuwan ilimi, rayuwan duniya ne, ba na lahira ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sun fi mu ilimi na duniya, yadda za a yaki mu da hankali na zalunci da kayan yaki da economic da komai, wanda addinin mu bai hana mu yi wannan ba.
Ƙwarai.
Bacci mu ne sa suka wuce mu. Yanzu duk abin da muke buƙata na ƙasashen Afirka, musamman Nigeria, Niger, Benin, Togo, sauraron wuraren, in da na buƙata matasa, an samu matasa. An ga an samu matasa. An samu matasa jarumai. Za ka yi mamaki malam, in ka je kasuwanni wuraren da ake gyara waya, wayoyin da ake fita da shi waje, ka ga yadda yaran mu suke kwance wayan daidai daidai su mayar da shi kace kace su dawo da shi. Kai akwai lokacin da yaro wanda yake Kano ya yi helicopter ya tar da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba abin da ya zaka kuri ga yara, kuma ga mutum ɗaya zai fi yara fiye da 30 40. Muna da su mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
A wasu sarakuna ma suna kai 60 70 da wasu.
Allahu akbar.
To amma shin wannan tafiyan da ake yanzu, wanda sakacin da muka yi ya sa yara a bisa 50 bisa 100, ko in ban kuskure ban ce 60 bisa 100 sun kauce akan hanya.
Subhanallah.
Ba sa son ilimi, wanda ilimi shine mutum.
Ƙwarai.
Ilimi shine mutum.
Lantarkin duniya ji Malam Bahaushe.
Lantarkin duniya ko ma menene.
Ƙwarai.
Farko dai ilimi addini. Har yanzu ka je arewa daga zuwa Niger, ka ga yadda yaro mai shekara 7 ya haddace Kur'ani, wanda bature ba zai iya ba.
Ƙwarai. Wallahi. A baya iya.
Zakakurai yara su haddace Kur'ani, kira'a yadda ka wannan shine hankali. Har yanzu akwai su. Ya nuna cewa ba man yawan ilimi.
Ba ma yawan ilimi inda wasu 'yan bokun, 'yan siyasa su ce arewa an ba ilimi. A ka ce ba mu ilimin duniya ba, amma ba za ka ce mu jahilai ba.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Qur'an da kake gani ka haddace, harfi nawa na ciki, hurufa nawa ne mutum haddace? Yaro mai shekara 7 ya haddace baki ɗaya.
Dukansu gaba ɗaya.
Ka san koma menene ne yaro zai iya yi.
Harfi ɗaya an canza kuma. Ƙwarai.
To amma rashin tsari ne da rashin shugabanci. Akan kallon wasu kabilu ne suke yaƙin mu yanzu.
Subhanallah.
Wanda suke yaƙin mu cincin suke da strategy ya su cuce mu, su cuce mu.
Wurin ƙoƙarin ɓata matasa.
Duk an yaki da ƙarfi ba su ci nasara ba.
Kenan yanzu a shigo ta hanyar ƙwaya.
Eh, shi an haɗa kai da arna sai su yake mu, saboda an ribance abubuwa biyu. An ki tsayawa yayin da suka haifi yaran sun saya su mayar da hankali, inda da za ga malami zaure ya zauna tun ƙarfe 7 zai ba da ilimi ahalari har zuwa muktasar, yara su karanta.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Ba fulata ne fito daga jejinsa, daga wajen kiwonsa, ya zo ya karatu bahaushe, karanta, ya san mai kawai a tadan boko, ya san me zai karanta, ya san tsarkinsa, ya san alwalansa, ibadansa.
Ƙwarai.
Ba ma 'yan mata Ibn Fodiyo wani ilimi ba su yi ba. To duk irin waɗannan shaka zo ana so a yaƙe mu yanzu da son abubuwan da zan ƙwace a kan hanya. Matasan gasu shaka waye gari ba su ilimi a jinin ba, ilimin bokun ba sun kiyinsa, kuma wanda sun yi kokar sun yi sun gama babu abun yi. Afirka kuma an ki tsayawa ya hankali a dukkan manhajan da aka karɓa a wajen turawa, manhaja wanda aka karɓa fiye da shekara 70, a canja wani manhaja mai zama tashi hankali.
Allah.
Don manhaja yadda turawa suka ba mu, a baibai suka ba mu.
Ƙwarai.
In ka duba China yanzu, ba kowane yake gama digirinsa ba. Daga primary da secondary yaro zai iya wani copy.
Salula ma sai su yi malam, ba ma kofi ba.
Eh, she yi shi. To amma mu yanzu mutum zai digiri ɗaya, digiri biyu, digiri na uku, baya iya yi sakace. She yawan turancin banza da surutu da zazzare do, shi kenan shi ya zama batura. Sai a rana e mutunta yaren, amma ba zai mutunta ilimin ba.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Yare daban, ilimi daban.
Ƙwarai kuwa.
Laraba nawa ne kun fi su karatun, kun fi su yaren ma ba san shi ba, suna nan su shi ya zo ka rubuta masa wasiki bararabe ne gaba da baya.
Ƙwarai kuwa.
Yare daban, ilimi daban.
Ƙwarai.
To wannan aka zo aka saya sakacin da muke da shi, matasa ga zunzurta matasa. Aka waye gari waɗannan matasa ba ilimi a jini, yadda zai alwala ma bai sani ba, yadda zai sallah bai sani ba, yadda kuma zai doki halaye na gari bai san shi ba. Sannan kuma wanda suka yi ƙoƙari suka yi boko sun gama aiki ya gagara. Kuma masana'antun da ya kamata yi, mu muke da wuri na noma, muke da ruwan da yake kwance a kasa. Wani bincike wasu suka yi na turawa, na gan shi wani majalla, sun ce kasa ruwan da yake kwance Afirka namu wuraren mu a kwance 80% ba taba shi, na kwance ruwa lafiya wanda za a iya komai da shi na kwance ba taba shi. Kuma ga itatuwa, ga wurin amfani gonaki, ga wajen kiwo.
Ƙwarai.
Maimako a doki ilimi na abin da za mu kafa kanmu na ci da sha da samun arziki a ban kasa, an bari shi ko yana so ya samu aiki ofis ya je ya ci zuru-zuru ya sata dukiya mutane. Har yanzu ba wazantu ba.
Wallahi.
Shi an dogara da mai, an dogara da wasu abubuwa wanda wahami ne, ina da lokaci ne.
Ƙwarai kuwa.
To a gina al'umma da koyi sana'a ya gagara. Shi yaro yana primary man primary kafin gama dan 600 da zai biya wani so littafi gagan yaro ya gagara. Ni gano ne, akwai lokacin da ni da Dr. Muhammad Sani muka je wani kawai, muka gan yaro ya rida.
Subhanallah.
Wani daga cikin masu kuɗi mu ya gina makaranta, muka je ziyaransa, yake nuna ga yaro ya rida akan 600.
Ya fita musulunci.
Ya fita cikin musulunci, wani kirista ya bashi.
Subhanallah.
Saboda babansa ya kasa biya masa 600, naira 600.
La ilaha illallah.
To bokon kenan, primary kenan, barantana in wanda suke kawai suna noma, sun sa 'ya'yansu mata da maza sun gama secondary, amma jami'an wace jami'an za su shiga, wace kuɗi za su yi, in sun shiga kuma wani sana'a za su koya. In mace ta shiga, sin za ta koyi girki ne, za ta koyi wani abu ne, za ta koyi wani kiwo, za ta koyi wani abu ne, ta zo ko ba ta aikin gwamnati ba, tana gida za ta iya kare mutuncinta? Babu.
Ƙwarai.
Karatu ne zir.
Muna da profesoshi mu ko a tunani cewa manhajan da muke tafiya na shekarar 70 nan fa lokaci yayi a canja, a gyara, a tafi manhajan da a rayuwa a rayuwance.
Ya kamata ƙwarai a canza ko a gyara.
Ga cana ga su suke sun fi mu yawa na yanzu duk India in kana rashin lafiya cika tafi India.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ga komai. Duk wannan rayuwa a ce wai yanzu har ba mu waye ba.
Gaskiya.
To wannan shine tashi hankali. To maimako wannan mu koma ga Allah, iyaye su saya su jajirce, shugabannin siyasa su saya, sarakuna musulmi, 'yan masu kuɗi mu da ciyawa a haɗa kai da su a sayin da za a koma yaran nan. Shi ko yana ganin nafsi nafsi ne.
Subhanallah.
Shi wayansu kabilu sun samu dama suna ƙin mu a zuciya, shi sun yi kawo da ƙwaya
A bayyane kuma ana nuna muku su.
a bayyana, a bayyana. Ai shi suna da kai da mutanenmu,
La ilaha illallah.
sun haɗa kai da yaran mutanenmu su zo su sai da ƙwaya. Da matasa ne aka san suna sha, yanzu mata aure ma suke sha, mata aure da yaran mata.
Na ta aure ko malam? To su ji me malam?
Ai saboda damuwan da suke ciki, kasan shetan ya zayyana masu ba san itma'inna samun nusuwa zuci wani abu ne cika a janna ke samun sa.
Gani suka yi wannan abin zai ɗauke musu. Ƙwarai kuwa.
Shi farin ciki da kwanci hankali daga aljanna aka samu mana nan kadan. Rabo ne na aljanna.
Ƙwarai.
Ba yadda za ka yi ka samu wannan rabo na a nan duniya. Shi kai abin da zai kwanta maka hankali shine zikiri da salata annabi da kana'a.
Ƙwarai.
Amma ne tara maka duniyan baki ɗaya, shan le ciro maka hutun zuciya. A duk duniyan na arziki annunka yake, a duk matan duniya naka ne, a duk mulkin annu naka ne, shan le ciro maka hutun zuciya, shi saki har ka zo ka mutu. Wani kuma yana kwanciya cici, Allah zai kimsa masa farin ciki.
Ƙwarai.
Farin ciki da kwanciyar hankali ni'ima na cika aljanna.
Ƙwarai.
Aljanna shi ne ake samu kwanciya kan maimakon su neme shi a wajen ibada, su neme shi a wajen zikiri, su neme shi a wajen salati, su neme shi a wajen kyautata ma iyaye, shi su koma suna shan ƙwaya. Zulum ala zulm, shi waye gari babu ilimin, babu rayuwa, daba mai fi shi hankali.
Subhanallah.
Wani unguwa cikin unguwanni a can Kano, wasu matasa masu hankali, waɗannan kabilun sun shigo, sai su je unguwannin da suke cikin wanda an sai mutane ne, shi su tafi da majigi su nuna cewa na nuna illan shan ƙwaya. Ashe sun shigo da matansu wanda ci da cuta sida da AIDS.
La ilaha illallah.
Kasi mutanen suna kin mu.
A bayan sun zo suna nuna illan wannan abun.
Ai an nuna, ba ila ba nunawa ke wasan yara, wasan koko suke mana. Suka doki 5,000 suka biya mai gaji makarantar firamare ne. To yaran matansu wanda sun gama sun lalace, to she ka gan sun zo suna raba ƙwaya.
La ilaha.
Yaro ya ce ya share ya fita cikin hankalinsa, sai hada su da mace a zuba masa wannan cutan.
La ilaha. Bancin ƙwayar da aka bashi, sannan kuma a sa mai wata cuta.
Ai suna kinmu ne, ya takarbuna illallah, suna kinmu kuma da hannun waje suna kinmu.
La ilaha illallah.
Waɗannan matasan she suka tashi suka bincika suka gan daidai duk abin da ake akwai annu mutanenmu a ciki da cijawa wasu wanda ba su da hankali, saboda yan akuya dabbobi ne, an gan mata jiki na rawa, ka sha ƙwaya ka saba ma Allah. Saboda yayin da mutum ke shan ƙwaya daidai da giya yake ko fiye da giya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lokacin da mutum ke shan giya ana ciro masa imaninsa.
Ƙwarai kuwa.
To wannan lokaci ke wannan abun, to sannan su fasikanci da matan su ke da cuta sida.
La ilaha illallah.
Shi da matasan suka zo suka zauna da mu suka gaya mana, malam zaka zuba da awaye. Da suka tashi suka jajirce, aka fahimtar da umma da za daidai ana yi. Wani unguwa daga cikin unguwannin Kano, waɗannan yaƙin da suke mana kenan. To yanzu da ana gane su, yanzu kwayan suke turowa yanzu, tunda da unguwanni suke zuwa su ce su nuna majigi, ashe sharri biyu suke hada, sharrin giya da sharrin zina, don a cuce mu a gama. Wannan sidan da cuta ita wanda su zuba maka kai baka rayu ba, la shamsa wala zamharira, kana nara ta lalace a rayuwa.
Allah. Allah. La hawla.
Waɗannan mun suna kin mu, abin da yake damu su kenan, su yi mana mu, su dame mu, su lalace mu, su jagwalgwale rayuwar mu. To rashin wasu iyayen da ba sa sayawa su gan tarbiyya kuma hada da addu'a.
Don shirya annu Allah yake. Ko kai annabi ne, ba kai saka shirya da 'ya'yanka ba sha Allah ya so. Don annabi Adam shine awar rusul, ina daga cikin awar annabi na rusul, amma bai samu dansa, ba zai samu shirya ba shi wanda Allah ya gin dama. Amma mu doki mataki na shirya, sannan mu nemi taimako wurin Allah. Malam, ƙwaya ya zama ruwan dare, wanda malaman su sun ce ta umul balwa, ya shafi komai.
Subhanallah.
Daga nan Niger ne, daga nan Najeriya ne, daga kota ina shaye-shaye ake. Kuma abun bakin ciki, musamman shugabanninmu na 'yan siyasa, wanda inda za su yi tunani da hangen nisa, 'ya'yan da suka tura su a waje su yi karatu nasu wanda suka haifa, in sun zo ba da aljanu za su yi rayuwa ba.
Ƙwarai, da wannan al'umman dai za a rayu.
Wannan al'umma ba samman da kasan ina hadda mu a nan ba yadda za ka yi ‘ya'yanka ba za su zama wani siffar mala'iku ba su zo su yi da rayuwa da aljannu ko mala'iku.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Za su yi ne wanda ‘ya'yan talakawan da ka samu sun zama ‘yan banga, sun raka ka, ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa, ka ce kowa banza ne, suna ma ihu, ka ba su kuɗi sun sha ƙwaya, kuma ka ci ka mallake su. Inda kai mai mulki na hankali, ka zo ne ka gyara waɗannan mutanen. Farkon gyara shi ne ka gyara hankalinsu, domin ba su da hankali, kai za su yake ka farko, za su zo su yake ka.
Ƙwarai.
Duk dan siyasan da yake doko duke yana ba yara su shiga su zaga su ci mutunci.
Ƙwarai.
Yanzu za ga mutum ba wanda yake da girma wanda ba za a iya zaginsa ba saboda ƙwaya.
Subhanallah.
Shi ka su yi faskanci, su yi rawa yadda suka gin dama. Yanzu yaran mata ga yadda suke rawa, yadda suke hau abin nan shatattare, suka ga mace babu hijabi da sunan yanci, mafiya sun sha ƙwaya ne, ta yi rawa. Rawan kuma ba rawa na babu ma hankali a ciki. Kasan Bahaushe bai san wani rawa ba.
Wallahi.
Yanzu rawan zina suke yi, mace ta tura gindinsa, namiji kuma yana makara masa, ana yi ko yana kallon ko akuya an daka zai bari idan ba da yanzu yi ma ba sa gani.
La ilaha la ilaha
Kuma abin zai baka mamaki kawai, biki da kake gani kawai ka kaɗan ganga mai bambanta yanzu, wanda da za a gani shantu ne da wasu abubuwa da ake na da kwado da mutunci.
la ilaha. Da ƙwarya da sauransu.
Yanzu kawai wani ba kawai za a ga yana wani jiboji da ana zaro ana hau juna kamar an akuya.
La hawla la hawla wala
Saboda me? Kwayan ya rage tasirantuwa a cikin rayuwar al'umma. Waɗannan al'umma su ne manzan Allah zai alfahari da su a ranar tashin kiyama.
ko abada.
Kuma shi wannan rayuwan tura mu ake ta yi. Kwayan nan da kake gani zai sa yara yanzu karatun babu. Shi sa za ka yi akwai gyarabawa gyam ana ta a ringa zuba da yara. Jam nan ka duba arewa an yi shi, yaran da za a zuba da su wani ba za su ba ci suka jami'a ba, Allah kawai na sani. Kuma gwamnati bai tana da masu wani sana'an da za su yi ba. Kuma suna buƙata aure, sun balaga, mata sun gama sakandare, sun balaga, sun rasa auren. To saboda haka duk ana shan kwayan ne don bakin ciki tafi. Yarinya ta gama, da iyayenmu shekara 16 an sa mata lalle.
Ƙwarai.
Yanzu yarinya ta kai shekara 25, wanda sun yi shekara 30 sun gama, babu aure, ya za a yi da su?
Wallahi.
To saboda haka kwayan suna tsammani shine maskan, shi zai ba su nusuwa.
Shi ne wanda zai ba su natsuwa.
Maimakon su koma Allah su ganci Afirka suke, ana daukansu ana zuba teku tsakanin kasan Turai da Afirka Larabawa, wai suna daukansu su zuba kifi ya cinye su.
Wallahi. Suna mutuwa a wajen. La ilaha illallah.
Wai su kuma suna kallo ana fasikanci da fujuru da su. Yan wasu na musulmi Larabawa su doke su su zuba cikin teku, wai za su sallaka zuwa Turai.
La ilaha.
Ya kwana na ce mutuwa ma zai fi nan kowane shekara saboda kwale-kwalen sun lalace. Saraha ake fada don sun gaji, an sha kwayan, an yi rasa yadda za a yi.
La ilaha.
Afirka baki ɗaya ana na boda tsakanin kasan Turai, suna gan sun shiga can, sun shiga aljanna sun gama. Mutum mai yake hankali na shugaban kasa ko yana wani abu ya kalli wannan rayuwan da zaka je ka gaya wa Allah.
Wallahi. Ƙwarai.
Saboda matasa mu ne suna so sun je can sun koma sa'ada, sun shiga aljanna sun gama. Kwayan na rashin abun yi da abubuwan da ake yi da rashin ilimin da damuwan da yake damun su. Wata na mun tara su guda 500, muna da wani mu'assasa matasa da muka kafa.
Mm. Mm.
Shi muka ga mu tara yana mu gani me yake faruwa ne.
Mm.
Shi muka tara 500 unguwanni, kafin su zo da sassafe muka kira su don kar su Dan taba su zo su wahar da mu.
Kar su je su sha su zo muku bayan
Eh, shi muka ce su zo, aka sha shayi tare da su. Muka yi da su a can wani babban makaranta a Kano, 500. Muka zo muka ba su class babba, muka ba su ka sha shayi. Lannan ba su samu sa ba tun da suka shiga kafin zo da safin ba su sha ba, an kai su ina na anise. Muka shiga da su aka yi zauna, muka nemo likitoci masu ilimi da wanda suke duba, aka ba su lekcoci, suka sha shayi, suka abin nan. Da azahar suka ci abinci. Zuwa azahar ƙarfe 3, to tun da ba su sha ba da safe ba shi an su ya koma nusuwa. Shi muka koma muka siyo gbanjo da ake sakawa liguna. Kasan suna so, su ba sa son kuɗi da yawa, kar ka bashi kuɗi wuce naira 100. Sai muka yi canji, shi muka yi musabakan su. Musabakan shine ta'aruf, me yasa kake shan ƙwaya? Muka raba gida Abubakar, Umar, Usman, Ali. Sha zauna tambayi, me yasa kake shan ƙwaya? Wallahi malam zaka zuba da awaye.
Dalilan da suka faɗa.
Dalilin da suke fara, wani ya haddace Qur'ani,
La ilaha illallah.
wani almajiri ne, wani daga cikin abokaninsa ya koya, wani kuma maraya ne, ya rasa iyayensa, dangi baban ya zai mutu a cikin birnin, dangi sun manta da shi, sun bashi da uwansa, uwan ta kasa riƙe su, ba samu hanyar da za su samu ci gaba rayuwa ba.
La ilaha.
Shi suka koma suna shan ƙwaya, suna neman wannan shine mafita. Maimako 'yan siyasanmu, sarakunanmu, malamanmu da masu arzikinmu su haɗa kai a taimaka sai tsarin za a yi wannan rayuwa, wallahi ba za mu rabota ba, la duniya lahira. Ya ayyanmu sun cutu, mun bari bayanmu 'yan ƙwaya, mun bari bayanmu wanda ba za su mana addu'a ba, mun bari bayanmu muna cikin kabura ce dan wane inda a fi ka yafi, kuma ba gidan kowa ba, kowane irin gida za a samu irin waɗannan yara. Shi lama rahimahullah.
To malam. To malam.
Muna fata ya Allah, muna roƙonka 'yan siyasa mu da malamai da sarakuna da wanda Allah ya masa arziki, jattijawa wanda sun san ya kamata a haɗa kai mu yaki wanda suke yaƙin mu. Ba kasa ɗaya ba, Allah ya sa ciki ɗaya ne.
Ai.
Mutum da baya son ka, baya son ƴaƴanka, baya son addininka, ba masoyinka ba, ko dan gidan waye ne.
Ƙwarai ƙwarai ko.
Muna fata mu yi wannan tunanin mu koma tarbiyyar ƴaƴanmu. Kuma muna kira da shugabannin namu, manhajan da ake yi na jami'o'i lokaci ya yi a canja.
Ƙwarai.
Ina kira shugabannin kasa Afirka a koma ilimi na aikace.
To Allah ya sa wa'annan wasiƙun da kuka gabatar ya isa ga shugabanni da kuma wa'anda kuma suka faɗa cikin wannan bala'i na shaye-shaye, wanda a nan za mu zuwa, za mu je hutun rabin lokaci malam.
Yaro yana secondary ya koma yi. Allah ya sa mu ji, Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am.
Mu je mu sha ruwa sai mu dawo, kuma idan Allah ya sa mun dawo kuma za mu buɗe layi, wanda suke da tambaya da sauransu za mu ba su dama insha Allah.
Ba laifi. To na malish
Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
malish malish malish.
Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, sannan mu buɗe layi idan akwai mai tambaya da sauransu za su iso mu malam shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka an kama malam da alkhairi dangane da wannan kalmomi da tunatarwa da nasihu masu tsada da ya gabatar mana. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo sannan mu ci gaba da wannan shirin.
A makarantar Ocean International Nursery and Primary School. Sunana Bilkisu Sabi'u. 'Yan wasa mu fito wasa.
Za ku kalli wasan yara yara, ku biyo mu ku sha kallo. Masu wasa ku shigo.
Abokaina yara, ku kasance da tashar Afirka TV 3 a cikin shirin Yara Manyan Gobe kai tsaye a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama, domin samun nishaɗi Ilimi da dai sauransu. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Abokaina, mu sha kallo lafiya.
'Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku bayan wannan hutun takaitaccen lokaci wanda muka je muka huta, muka sha ruwa, malam, muka dawo. Muna marhaba da ku kuma muna tunatar da ku a cikin wannan na shiri namu na musamman da muke tare da babban bakonmu da kuma babanmu, shine Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda ya ziyarci wannan babban birni na ƙasar Saudiya a Riyadh, wannan ofishi namu na ƙasa na Sudan, ko mu ce wannan ofishi namu da ke nan Riyadh. Sannan kuma muna tunatar da 'yan uwanmu da ke kallon wannan tasha na Africa TV, akwai lambobinmu za su bayyana na nan, za ku iya kira malam ko tambaya ko da sauransu idan Allah ya suware da. Sau da haka muna gode ma malam ƙwarai. Malam, hakika mun ji bayanai da kuma irin tunatarwar da kuka yi, kuma da irin illoli da kuma kafin ma haka su matsayin matasa a cikin al'umma. Kenan duk wani matashi ya kamata ya san cewa samunsa da aka yi a nan duniya yana da wani babban risala da ya kamata ya gabatar na wajen karar da al'umma cikin abin da zai zamanto na alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba yau zamanto saƙon shi shine ya karar da al'umma cikin abin da zai zamanto na sharri ba. Sannan kuma mun ji haƙiƙanin irin waɗannan illolin da kuka gabatar na cewa su ne suka addabi yanzu matasa. Bal cikin wa'anda ma kuka yi dirasa mai dani ji Larabawa, wa'anda kuka je kuka zamna da su, daga cikin wasunsu ma suka rinka faɗin wasu dalilan da za a ji ba zai sama mutum ya zubar da hawaye saboda
Zuba da waye. Akwai rannan ɗaya daga cikinsu ya daga hankali shi ya ga wani abu a can ban taba ganin, ya ce ka gan wannan in yana nan ba harshensa, ya ce ba wanda ba za ka yi marshe mutunci ba.
ƙarƙashin harshensa. A dalilin wannan abin da ya sa.
Eh, yanzu wani abu na nan haka dai ni
A ƙwayan ma yanzu malam ba wai sha ake, a ƙarƙashin harshe ake sa.
aya wai abubuwan Allah kawai san adadinsa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Muna masa mangara da to sai kama shi ya ga mu lasa shi da ayoyi da hadisai. Ce ya buɗe baki ce malam ka gani a nan, ya ce in ka sha ba wanda ba za ka taka shi ba.
La hawla wala quwwata illa
Yaro ga hankali a tsaye, to amma ya rasa wa'ayinsa, ba zai iya taimaka al'umma ba, ya zama al'umma kaya, ya zama al'umma barna a ban kasa, ba zai yi ba. Ai kagin duk sace-sace, duk wanda suke sace sace a ceci matasa ne.
billah. Da wuya ka samu dattijo tsoho ƙwarai.
Su sace, su sace mutum kuma tausayi ma ɗan tausayi kaɗan. Kwanan nan 'yan sanda suka fitar da mutum suka masa interview. Ice yake ɗauka ya buge mutum ya faɗi, shi da ko babur je sai da shi 10,000.
10,000?
10,000.
Baburin da ake sayarwa wajen kusan
Eh, babur da shi bo mutum mutu ai ƙwace baburin ya barka ka tafi ba komai, idike ka ka mutu.
shi babur in kawai yake so, kuma dubu goma zai sayar.
Eh, shi dike ka kashe kuma kisan bai dame shi ba.
La ilaha illallah.
Inda yana kan wa'insa zai wannan.
Ba ya yin su malam.
Wallahi ba da hankalinsa ba ne, ƙwaya ne.
Ƙwarai ko.
10,000 bayan ya kisan kai, doki babur ya je sai da shi 10,000.
La ilaha illallah.
Kuma a tsaye shi a cikin gari a gyara a sayar. Kuma da hukuma yana sai kama waɗannan zai kama su, amma su ne manya. Ya sa zama lafiya.
Gaskiya da
Babur wace irin rayuwa ne kwayan zai shiga da mu hanyar da ba za mu iya fita ba.
gaskiya.
Wallahi kwayan zai shiga da mu hanyar da ba za mu iya fita ba. Don wani mai waƙa ce al'aqlu khairu mawahib.
Muna tare da waya, akwai wani Malam Ali daga Nijar.
Na bismillah.
Alo, salamu alaikum.
Amin.
Alo, wani malami ne? To yana ga wayan malami ya katse. Na malam, kuna bayani.
Me wani wa ka ce al'aqlu khairu mawahib.
Ƙwarai.
Duk kyautan da Allah ya ba mutum a duniyan nan babu da kai hankali. Shine manut farko bambancin da dabbobi wanda sun fi mu ƙarfi, sun fi mu ma komai.
Ƙwarai.
Amma Allah ya ba mu wani manut na hankali ta yadda dan adam ya zama dabba, ba dabba mai fi shi hankali.
Wallahi.
Shi sa tashin kiyama mutum shi ya laita ni kuntu turaba.
Eh wallahi.
Amma ba bai zama dabba, ya zama kasa mai huta. Ya za a yi mutum a zo a mai da kai ka zo wani abu za ka sha baka san ma rayuwan ba kwata-kwata. Kuma da ana tsammani matasa ne, yanzu mata aure, saboda suna sama shine nusuwansu. Yarinya ta rasa aure shi.
Muna tare da wani kuma malam, muna so mu je. Alo, salamu alaikum.
Eh.
Salam, alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina ji.
Wace malama ce, daga ina?
Maman Maryam daga Najeriya.
To Maman Maryam, marhaba da zuwa cikin wannan shiri namu na musamman. Ko kuna da tambaya da za ku yi wa malam?
Eh, ina da tambaya sosai.
Tai bismillah.
Ok, tambaya na ita ne wanda muke na 'yan zuwa gaskiya.
Ba mu ji ba farkon tambaya, Maman Maryam, ko za ku maimaita?
Tambayan akan aikin 'yan power ne.
Aiki yan me?
'Yan power, 'yan power.
Empower.
Eh. To, a lokacin a hakan da aka kai ni goma gaskiya wurin akwai nisa sosai.
Walla wayan Maman Maryam yana katsewa.
Kai, amma kuma tana da tambaya mai kyau.
Bama Ko za ku rage sautin na abin ga na talabijin ɗinku, tunda wayan yana katsewa, ba ma shi da kyau.
Na'am, na rage.
Na'am, bismillah.
Hello?
Na'am, muna jin ku.
Eh, na ce magana 'yan power.
Ah.
Nisa sosai da yara hakan ba na zuwa. Sai headmaster wurin, kana ji?
Aha.
Hello? Sai principal wajen ya ce ai to in ma akwai wani koyarwa da ya kamata ni zan yi, zai ɗauka ya dinga yi miki a maimakon tun da ba zan ba.
Principal in ya ce me?
Eh, headmaster ya ce wai ina dinga ba su ko kamar 5,000 haka a wata, idan koyarwan da ya kamata in yi ma yaran shi zai yi musu tun da.
Ai, ƙoƙari fahimci
Alo?
To shi ya ce yaya kenan wannan kuɗin da nake ci, gaskiya ina son ina son a bani.
Ba mu ji ƙarshe ƙarshen tambaya, mama.
To amma ka faɗa abin da ka ji mana.
Kamar ta ce empire, kamar karantarwa ko me, ni ma ban fahimci tambayar abin da take nufi ba ƙarshe. To kusan dai wayan Maman Maryam gaskiya hakikanin ba mu fahimci tambayar da take nufi. Muna so 'yan uwa masu kallon mu a wannan tasha, duk wanda ya kira ya rage sauti na akwatin talabijin ɗin shi, ya saurare mu ta waya, ya saurare mu ta waya sannan ya yi tambayarsa. Da fatan Maman Maryam za ta ƙara kira kuma idan ta samu dama, domin hakikanin ba mu fahimci tambayar da kyau ba. Za mu iya ba malam tambayar da kuma ba mu fahimci me ake nufi da ita ba ma. Na malam, dangane da matasanmu malam, hakikanin mun ji irin halin da matasanmu suka fada a ciki wanda
Yanzu malam shekaru, shin amma wazantu ne al'umma da malaman da shugabannin da jama'a sun wazantu ne? Ai har yanzu ana gan kamar wasan yara ne. Duk masu sata hanya cici su sata mutanen nan, ai ba cikin hayacin suke ba. Ka doki dan adam ka sai da shi kamar biri, kamar kuya, ai ba sa cikin hayacinsu.
Wallahi.
Kuma in sun yi maka waya yayin da akwai malamin da aka sata lokaci aka hada ni da su tattauna da su, in kana ga sharrin da suke tura ma mutum, yadda suka gani dama suke fada, kuma su kashe ka ba wani abu ba ne. Kuma kansu sun fada, sun ci abu ƙwaya da giya da mace.
Abin da suka sa gaba.
Abin da suka sa gaba kenan, ƙwaya da giya da mace. To shin har yanzu mun shiga shugabannin namu da al'umma sun fahimci illan kwayan? Har dan adam izo isata dan adam kowaye isace shi je shiga da shi jeji ya ciniki da shi kama gwaji, kuma baya kuma kuɗin da yake karɓa ba kuɗin kuɗi ne, amma me yake da su?
Ba su da wani amfani.
Shin noma zai yi ne?
Ko abada.
Asibiti zai gina ne?
Ko abada.
Akan ƙwaya ne, akan ƙwaya ne da kan fujur shi zai je yi. To da ya kamata yanzu a sa doka ta ɓaci akan kwayan nan. Ba ga nan kasan yanzu ma kwayan ma mutum shan haddi ake sayar masa kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma mu akwai an san dilalan, duk 'yan sanda sun san dilalan masu sai da ƙwaya, saboda 'yan sandan mu suna da ilimi, security mu sun kai gaya, sun san me suke yi. To amma wani kangin doka ne na yanci, shi mutum zai duk lauya wanda ya talauce ya gama jami'a, ita turanci alada ce doka da hakkin dan adam.
Malam, muna da waya, muna so mu ji.
To ai
Alo, wani malami ko malama ce?
Malama Maryam daga Najeriya. Ai,
To Malama Maryam, muna marhaba da ke a cikin wannan shiri na musamman. Ko kina da tambaya ko wani abin da zaki tambayi malam?
na'am, akwai.
To bismillah.
Ni da ‘yar uwa a zaune hakan ga.
Ta kuke da?
Salamu alaikum.
Ina jin ku.
Ni ce nake zaune da ‘yar uwa hakan ga.
Aha.
Sai tana tare da ‘yar uwarta, to sai miji ɗin yana fifita ɗaya a kan ɗaya. Wannan ya dace?
To ya yi kyau, insha Allah za mu ba malam wannan tambaya insha Allah. Da ko wata tambaya kuma?
Na'am, akwai.
Mhm.
Da kasuwanci ne.
Aha.
Da manja da mai ne hakan ga.
Eh.
To idan aka haɗa ana son mai sai bai cika ba, to akwai sauran manja idan ka zuba a ciki ya garwaya, akwai laifi a ciki koko dai yaya?
To ba matsala, insha Allah za mu ba malam wannan tambayoyi insha Allah.
Tafaddan.
To mun gode ƙwarai.
Jazakallahu khairan. Allah ya saka muku da alkhairi.
To mun gode ƙwarai Hajiya Maryam daga Najeriya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Mun gode.
Tai mun gode. Malam, tambayar da ita wannan baiwa Allah take tambaya dangane da tace mace ce take zama da 'yar uwarta, sai kuma mijin yake fifita ɗaya daga cikinsu, har ɗaya ma ta gane cewa kamar mijin yana fifita ɗayan 'yar uwarta a kanta.
Rashin adalci a wajen aure.
Rashin adalci ya bayyana zahiri, kamar ta ce me hukuncin yin haka?
Ita a dunkule ne,
Mm.
a dunkule ne. Ita mace tana da mizan, tana da ma'auninta, kuma shari'a tana da ma'auninta, kuma al'adan kasa yana da ma'auninta.
Mm. Mm.
Me aka nuna fifita da ta ita kamata ta mana bayani menene fifiko.
Mm. Sai ta faɗi cikin a wani.
Yanzu kaga zamantakewa aure da in za a aure lokacin sahabai, in ka duba littafi na Musannaf Abdurrazak ko Musannaf na Ibn Abi Shaiba, za a gan cewa inda an wuri da yarinya in za ka yi ta wajen miji a nan masallacin maza.
Mm. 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 Muna da wani malam za mu karɓi to daga baya sai mu ba da abin nan.
To mu kai ka tambaya. Bismillah, ka tattara su na.
Alo, salamu alaikum. Wani malami ne ko malama?
Malam Ibrahim ne ya wuri, Najeriya.
To marhaba da zuwa Malam Ibrahim daga Yawuri, Najeriya. Kuna da tambaya ne Malam Ibrahim?
Yana tambaya.
To bismillah Malam Ibrahim.
Tambaya na shine malam, kamar dangance da maza masu shaye-shaye.
Aha.
In kamar namiji na aure da mace wadda ke shaye-shaye, wai yana aure da mace wadda ke shaye-shaye.
Matarsa.
Eh.
Aha.
Na'am, kamar to ko da ka gane tana shaye-shaye ya halatta ka zauna ita ko kuma kuna iya ku rabu.
Ta yi yayi kyau Malam Ibrahim, za mu ba malam wannan tambaya insha Allah.
Na'am.
Kuna da wata tambaya kuma Malam Ibrahim?
Eh, yana da wata kuma malam, sai kuma dangance da shi ma namiji, za ka iya samun namijin na shaye-shaye har yana wahal da mace.
Mm.
Kuma ka gana matsayin yayanta, ko da ka an gane ana iya raba su ko ya.
Ta yi yayi kyau shi ma. Insha Allah za mu ba malam wannan tambayoyi Malam Ibrahim. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To malam, kafin mu kai ga tambayar Malam Ibrahim, muna bayani akan ita malama Maryama daga Najeriya da ta yi tambaya dangane da rashin adalci.
Wancan ita mafhum adalci shan bisha kan shari'a, amma ganinta cewa ba mata adalci ba za a yi hukunci a kai ba.
Mm, mm, mm,
Don wasu adalcin ba ta mafahimci adalcin ba. La ita ta san ba ta san adalci ba, miji bai san adalci ba. Ina fata kana gane wannan zance.
mm, mm,
Shi ga mace tana rigima abin da bai kai kawowa ba.
mm,
Kaga yanzu ya kai yanzu mutum in kana da iyali guda biyu, Ranan da ba na ɗayan ba, ko akwai ulanka a ciki, ba kai saka shiga ɗakin ɗayan ka ɗauka ba.
mm,
Kana da mace ɗaya sunanta Aisha, ɗaya sunanta Hafsa. Shi ranan ta kwana biyu ne. To ka manta da ulanka, wani shiga can ma a wata mace shigan ma da kowane ulan rashin adalci ne. Tarakumi ne, an zo an gya an yi abun da ba shi na jinin ba, an gina hukunci a kai. Ita ba ta san hakkinta ba, miji bai san hakkinsa ba. Shi da an zauna an zama zamantake aure kamar gado aka yi. To sha barna. Da kuma sahabai in dai an doki amarya za ka yi a nan, za a zuwa ƙofa masallaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya mata yadda za ta je ta zama da mijinta, don a jannanta ne bojin amiji, a nan za ta gina lahiranta, nan za ta kome. Yanzu babu. To yanzu ta ce babu adalci, da ka tambaye menene adalci nan, shi ta gaya ma abin da take gani ne, amma wancan ba mata ba. Shi ka duba shara ne hana mijin kare yi. Wasu mazajen kuma yadda kake gansu ba su yi karatu ba, sun komai ba, son zuciyarsu shine abin da yake so. Shi ya kawo matan ajiye ta kamar bola, ita kula da ɗaya. Saboda haka in dai har namiji baya adalci a tsakankanin matansa, Kur'ani da hadisi manzala sun gama. Allah ya ce fa in khiftu an la ta'dilu. Allah ne yake fara wannan. In kana jin tsoro ba za ka adalci ba, shirci ne, fa wahida, ka aure ɗaya. Don kai rashin adalcin fa Allah yana jiran ka can. Yayin da ba za ka yi adalci ba, to kai ba mace biyu ba a gare ka, ka daina. Ba ci ka auren ba, ba wanda ya sa ka. In ka yi auren ba ka san adalci ba, ba za ka iya adalci ba, to ƙwaya da za ka aura ka ta fama da ita. In ka cuci ta, tashin kiyama lai kama ka. Amma wallahi Allah ya riga face fa in khiftum Allah ta'dilu. In kana ga ba za ka adalci a kashe biyu ba, to fa da ka sai a ɗaya. Amma ka kuskura kuma jisi manzan Allah ya fito da shi karara, duk mutum da baya adalci a sakankanin matansa, tashin kiyama za ta tashe shi a karkace, da haka zai shiga wuta. Yadda kai kake bawa ne, su ma bai Allah ne. To amma yayin mu mata su san cewa menene adalcin nan, me ake nufi adalci. Kar yanzu mutum ya manta da ulansa. Akwai mace ne ta zo ta kai mu kuka akan miji bai aje ula a ɗakin ta ba, ula bai aje a ɗakin ta ba, ta nema sake ta.
Don kawai ba aje hula a ɗakinta.
Eh, ba saboda ɗakin kishiyoyinta akwai kayan mijin a can, amma don mene komai ba ɗakin? To ba wulan shi menene? Tuta irin waɗannan gaba'a shan sai an fahimta da mutane abin da ake ciki a karon kallon.
Ƙwarai. Ƙwarai malam.
Allah ya samu dace.
Amin amin. Sai kuma malam, tambayar ta biyu take cewa kamar mace tana sai da mai, to sai aka nemi kamar misali ake wani lita ɗaya ko wani nau'i ko wani kima aka nemi na mai, to sai mai in bai isa ba, ya halitta ta ƙara da manja don ta cika wannan abin ya zama to ta cika? Me hukunci wannan?
Wanda ya zo saya mai yake ce bai ce zai sai man giya ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shi ake kira yaudara, shi ake kira fasadi a cikin kasuwa.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Wannan ta yi haka ta ci haram, ta ci wannan kuɗin kuma ta cuce dan wanta.
To Allah da yake.
Bai kamata hada ba, saboda sunan ba ɗaya ba ne. Wani manyan ma baya cin sa, don me zaka hada? Ka gaya masa man ya yarda wanda ya zo sayan, ka gaya masa cewa ban da mai in sirka shi man giya mana.
To Allah da yake ƙwarai.
A ba za a iya ba. To wannan shine cinikin da ake kira algarar, yaudara, wanda sharaf ya yarda da su ba.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Na'am, na'am.
Sai kuma Malam Ibrahim shi ma da ya kira yake cewa me hukuncin da namiji ke zaune tare da iyalinsa kuma ya gane cewa tana shaye-shaye, shin ya halitta ya rabu da ita ko me hukuncin zamantakewa da suka ya halitta ya rabu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, dole ne a shirya da ita, saboda in ba ta bari ba, in ba rabu da ita ba, da wa zai tarbiyyantar? Ka san nan namiji la Allah can hauka zai ta yi, amma ita mace tana da wani dauro, gidan baki da annunta yake. Allah da hikmansa yake a karon kallahu. In ka duba jisin manzo Allah sallallahu, mace baki ɗaya gidan annunta yake, da namijin da 'ya'yan da duki auren annu mace take.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Don ta zama shaye-shaye za a yi?
Ƙwarai.
Ba gan yanzu an kama wata a can Kano da ta sa wata wani katuyi ya taimake ta, ya buɗe yarinyar da bata kai wata shekara ɗaya ba, ya sadde ta, ya lalace ta saboda ta sha ƙwaya.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Yarinya jinjira wanda bata ji ƙwaya ba, yan tayi.
Shi ya taimake shi don tasha a sadda yaron da ba ta wuce shekara ɗaya ba, wannan katun lalata da ita.
Allah dai ya kare.
To yanzu uwan da uwa tana da shaye-shaye, yaushe za ta riƙe 'ya'yanta?
To gaskiya kai zai Gaskiya.
Ya za ta yi abinci? Ya za ta sha da yara? Me kuma za ta keta a shana in an kai gas da akwai a ciki, ya za ta iya rayuwa? Saboda haka haɗari ne mace ta sha ƙwaya. Ƙwaya da namiji mace duk ɗaya ne. To amma na iyayenmu su ne na gida, tuka al'umman gida baki da annunsu yake. Saboda a tattauna sosai, inda an gan ba za ta iya bari ba, gara sallame ta. Amma kuma an ga za a sallame ta, ya haji man ya sha, a sai ta fahimta, a sai da za ta tarbe yar wanki ne, saboda ƙwaya bai fito da ta a cikin addini ba, bai sa ta zama arniya ba, bai zama ta fita cikin musulunci ba. Kamata a tosaya mata, a san yadda za ta bari wannan halin.
To malamin, gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Kuma ana nuna mana lokacin mu yayi, saboda haka muna mika afuwa mu zuwa ga 'yan uwa masu kallon mu da ba su samu suka aka ɗau wayansu ba, ko wanda suka kira kuma ba a ji layin, da fatan za su muna haƙuri zuwa gobe insha Allah.
Ku gyara zuwa gobe da gyara dai.
Gobe in Allah ya so da za a gyara wannan. Kuma gobe insha Allah muna zauna kuma tare da malam don saboda ci gaba da wannan shirye-shirye. Kuma na gaida yan uwa da suka kira kuma ba su samu ko suka aiko da saƙonni. Akwai Ahmad da Muhammad daga Kaduna, da kuma Ilyas Abdulkadir daga Nijar, da Abdulmuttalib daga Kano, da Aisha daga Nijar. Muna gode musu da hadda sauran yan uwan da suka kira su ma kiransu bai shiga ba, muna ƙara ba su haƙuri akan wannan abu. Sannan kuma muna gode ma shi babban bakonmu kuma baban namu, Malam Abdul Wahab Abdallah, dangane da wa'annan bayanai da kuma irin wa'annan amsoshin da ya ba da da tunatarwa. Allah dai ya rubuta muku wannan ladan ayyukan da kuka gabatar a cikin mizanin ku na lada ranar tashin kiyama. Saboda haka nan za mu nemi izinin ku malam dakatar da shirin har zuwa gobe insha Allah za mu zo mu kawo musu sabon shiri. Gobe insha Allah za mu kawo musu shiri a daidai wannan lokacin insha Allah. Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa wanda ke kallon wannan tasha, a nan za mu dakata da malam sai gobe idan Allah ya so a wannan lokaci, daidai lokacin da muka fara wannan shiri shine ƙarfe 9 agogon Nijar da Najeriya, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. Za mu zauna da malam don ka muku wasu sabon shirye-shiryen da malam zai gabatar mana da shi a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3. A nan za mu dakata, muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu abubuwan da muka ji malam ya tunatar da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su. Abubuwan da kuma malam ya nuna mana cewa a nisance su, Allah ya ba mu iko nisantar su. Kuma Allah ya ba malam ladan wannan nasihun da ya kaddama mana, ya sanya shi a cikin mizanin su na lada da mu duku baki ɗaya. Nan za mu dakata. In wa masu kallon mu da a wannan tasha ta Africa TV 3, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.